Zan ba da wasu fa'idoji a nan. Fa'idojin da zan bayar shine urinary bacterias. Urinary bacterias, hanyar bacteria ta hanyar fitar fitsari suna da yawa. Ya za mu iya ƙone su? Ina yawan nuna muku cewa magani shi kamar toxic ne, in baka iya haɗa shi ba sai ya cutar da ɗan adam, ko in ka haɗa shi yadda ya kamata sai ka zauna lafiya. In kana so ka haɗa magani na urinary bacteria or sexual bacteria, urinary bacteria or sexual bacteria, dole ne sai ka tsaya ka nutsu da kyau. Shin a saurayi za ka haɗa wa magani, ko dattijo ne, ko tsoho ne, ko yaro ne? Saurayi za ka haɗawa, dattijo ko tsoho ko yaro? Akwai abin da za ka iya haɗawa, kowa zai iya amfani da shi, illa kawai quantityn da za a sha, quantityn da za a sha. To, ciwon mara ya same ni, ko ciwon mara ya same ta, ko ciwon mara ya same shi, ko ciwon mara ya samu yaranmu, to a samo warakatus sidir, ganyen magarya. Ganyen magarya tana ɗauke da saponin. Aka ce saponin soap ne mafi rinjaye, tana ɗauke da ingantaccen sabulu a cikinta. Shi isa ake haɗa ta a abin da zai zama antibacterials. Ganyen me na ce? Good and fine. An rubuta? Yawwa. Sai a samu ganyen lemo, ko na tsami ko na zaƙi. Sai ganyen shuwaka. Sai tafarnuwa. Tafarnuwa. Ita tafarnuwa tana iya samar da ƙuraje kuma tana iya ƙone ƙuraje, kuma maganin ƙaiƙayi ce, ba a so ta yawa. Ɗanyar tafarnuwa tana iya ba da side effect. Busasshiyarta to tana iya daidaita jikin ɗan adam. To busasshiyarta za a samu. Yaya za a haɗa maganin? Da Allah a gaya min dame dame na ce? Ehe. Na. Na'am. Good and fine. Busasshiyar za a sa. Duk garinsu za a yi. Dukkaninsu garinsu za a yi. Idan an haɗa garinsu, akwai jigo a ciki. In aka ce jigo, mafi rinjaye, mafi rinjaye. To mafi rinjaye, mafi rinjaye jigo ita ce sidir, warƙatu sidir, ganyen magarya.
In za a haɗa, sai a zuba cokali 4 za a zuba. How many percent? How many percent? Good. To wacce aka ba su 20 20, an haɗa nawa? Eh, 100%. Can ba guda uku ba ne? Wannan 40. To kun ga kenan cokali 4, cokali 2, cokali 2, cokali 2. Sai a haɗa su, sai a haɗa garinsu, sai a juya su ko? In aka juya garinsu, to ana da dabara guda biyu. Za ka ɗebi babban cokali, sai ka zuba shi a cikin tukunya, sai ka dafa. In ka dafa, sai ka tace ruwan, sai ka raba shi gida uku. Da safe a sha kashi ɗaya, da rana a sha kashi ɗaya, da daddare a sha kashi ɗaya. An fahimta ko? In ba haka ba, shi cokalin nan, babban cokalin nan, raba shi gida uku in yayi laushi. Sai ka kalli wannan ka ce a zuba shi a shayi a sha da safe, a zuba shi a shayi a sha da rana, a zuba shi a shayi a sha da daddare. An fahimta? An raba babban cokali gida uku, ba sai an dafa ba. Idan za ki sha, yayin da mai ciki marasa mace mara ciki za ta sha wannan, mai ciki ita kuma sai ta kasa shi gida shida, shi cokalin gida shida. An fahimta ko? Sai ta sha shi a matsayin kwana 2. Mara ciki ta sha a me? To haka za su ma ƙananan yara, wannan na mai ciki daidai na mai cikin nan su shi za su sha. Allah sa an fahimta. Sannan kuma za ku iya haɗa shi dangane da taimakon al'umma. Idan kika haɗa kayanki, an fahimta ko? In kika haɗa kayanki, za ki iya packaging ɗinsa. Yaya za a yi packaging ɗinsa? A ƙa'ida a magani na foda ba a so a sha shi ƙasa da sati 2. Sati 2. Za a iya warkewa infection kwana 5, 6, 7, amma na iya dawowa. Saboda me? Ƙwayoyin halittar wasu na iya suma, wasu na iya mutuwa. To yayin da wasu suka mutu, wasu suka suma, su wanda suka suma nan an daina sha ba za su farfado ba? To ya kamata a yi haka. Kuma idan an sha maganin sai iza mana cewa mafi ƙarfin wannan ciwon ya ɗauke, mafi ƙarfin ciwon ya ɗauke, to ka zira ido, duk lokacin da ka ga 8 cikin 10 ya ɗauke, akwai ragowar, kuma gashi ka yi sati 2, to kakka daina sha sai ka kuma ɗaukan wani sati 2n. Sannan kuma shi wannan magani ana iya using da shi wajen external fat, bi ma'ana idan ka dafa wannan maganin, an fahimta ko, ana iya kama ruwa da shi. Ana iya me? Kama ruwa da shi. Kun ga ana sha kuma ana iya kama ruwa da shi. Akwai dabarar da ake, sai a samu sabulu na salo ko sabulu da irin wanda kuke irin ɗan Ghana ɗin nan, sai a kwaɓa shi da me? Wannan haɗin, sai a dundunkule, sai a ce sabulun kama ruwa. An fahimta ko? To duk za ku iya yi. Don haka shi al'amarin da ake buƙata ka iya ganewa kenan, ku mata za ku iya haɗa kayanku, ku iya syrup ɗinsa, ku iya powder ɗinsa, sannan ku yi na kama ruwa. Kun ga duk inda aka zo aka hauka, ko mace za a yi wa aure a ce to yi amfani da wannan, sai ku ga ta samu lafiya. Wannan annobar da ake ciki, abu guda ɗaya daga ciki shine ganyen me? A'a, ganyen ba ganyen magarya ba, ganyen shuwaka. Shi za a tsoratar da ɗan adam a ce ina da ɗaci kar a sha, ko? Ko ba haka ba? Na ba ku ilimi na ɗaci ko? Ko ban yi bayani ba? To shi ilimi na ɗaci, a ƙa'idar ilimi na ɗaci, shi ɗaci ku daina jin tsoronsa. Shansa ba bisa ƙa'ida ba shi ke iya cutar da ɗan adam. Amma shan kowane magani da ƙa'ida bai iya cutar da kai. Duk tsaftan magani in za ka sha shi ba bisa ƙa'ida ba zai cutar da kai, ko na gargajiya ko na bature.
Shi isa gaba ɗaya abin da ake buƙata ilimi. Duk jikin da babu ɗaci ba zai zauna lafiya ba. Duk jikin da babu zaƙi ba zai zauna lafiya ba. Duk jikin da babu tsami ba zai zauna lafiya ba. Duk jikin da babu bauri ko barci ba zai zauna lafiya ba. Sai ka shiga ilmu ɗabi'a za ka gane meye ɗabi'ar ɗaci, meye ɗabi'ar zaƙi, meye ɗabi'ar tsami, meye ɗabi'ar bauri ko barci. Sai ka shiga ɗabi'a za ka gane me ake kira da ɗaci. Amma shi ɗaci, saboda ƙarfin tasirinsa, ku ɗauka mafi yawan maganin Bature ɗaci ne. Mafi ƙarfin maganin Bature da zai taimaki gangar jikin ɗan adam ɗaci ne. Wallahi billahi azim. To yaya aka hana ɗaci ake kuma ba da ɗaci? An hana shan ɗaci, ya kuma ake ba da ɗaci? 95 na maganin Bature ɗaci ne, kuma 95 na maganin Bature guba ne, poison ne. Ba za ka iya ganewa ba sai kana da ilimin. Yaya aka yi? Har kullum akwai wani abu, duk abin da yake guba to ya fi zama anti guba. A tambari na lafiya za ku ga maciji ne ko? Ko ba snake ba ne? Ko ba haka ba ne? Me yasa suka sa shi? Saboda da abin da aka yi shi akwai dalilin da aka yi shi. To fasalu ahla zikir. A'a, ku tambayi ma abota sani. Ni likitan Bature ne, amma bin kwakwafin mu sai ya gano mana dukan ƙirji akan sarrafa guba ta tasiri a jikin ɗan adam. Yanzu misali, duk inda ka ji zafi daga ƙwaƙwalwa ne, duk inda ka ji sanyi daga ƙwaƙwalwa ne, duk inda ka ji ƙaiƙayi daga ƙwaƙwalwa ne, in ƙoshi ka yi daga ƙwaƙwalwa ne, in yunwa kake ji daga ƙwaƙwalwa ne, duk wani sainin gabaki ɗayansa daga ƙwaƙwalwa ne. Yayin da mutum ike wayo, ku kiyaye wani karatu zan baku, ciwo ya ci shi, cikina ne ike ciwo, bayana ne ike ciwo, wannan gurin ne yake ciwo. Ya ake kake sanin wannan gurin yana ciwo? Ƙwaƙwalwa ce gaba ɗaya take zuƙe ayyukanta na wani ɓangaren, sai ta zo ta tara hankalinta a wajen wannan ciwon, ko ciwon ɗan yatsa, ko ciwon mama, ko ma wane ciwo ne. Da Allah ku fahimta, wani karatu nake so na baku. Yayin da ciwo ya ciwo, ƙwaƙwalwa ta tara hankalinta, to shikenan sai a ɗauko pain reliever ko abin da zai ɗauke zugi ko, sai a bawa mutum. To shi fa wannan abin da za a bawa mutum ya sha, ƙwaƙwalwa ce, ainihin dimag, idaniyar ƙwaƙwalwa ce take hango ga fa wani mummunan haɗari ya shigo cikin jiki. Su ne ƙwayar da aka baka. Sai ta tattaro aikinta gaba ɗaya, sai ta koma kan ta fa sarrafa wannan maganin, ta kau da shi ya bar jiki, sai ka daina jin ciwon nan. An ɗauke hankalinta daga kan ciwon, ta koma kan maganin da ka sha. Tana ƙoƙarin ta sarrafa shi na tiriri ya fita, ko da gumi ya fita, ko ta bahaya ya fita, ko ta fitsari ya fita, saboda in ya zauna a gurin zai iya zama cuta a gurin. Sai a yi ta sarrafa, a yi ta sarrafawa, sai ka daina jin ciwon. Sai ka daina jin ciwon. Ka sha magani. To wannan maganin da ka sha, ƙwaƙwalwa ce take sarrafa shi ta fitar da shi. Yayin fa da ta fitar da shi, ta alkinta shi, ba zai cutar da jiki ba, sai ta dawo kan ciwon, sai ka tinga wayyo wayyo. An gano? Maza sun gano? To wallahi bin kwakwafi ne ya sa muka gano wannan.
Amma shi natural medicine, herbal medicine, kowane ne ya san maganin kiyo yake, shi magance ciwon yake. To shi isa ake son ka yi shi da hankali, ka yi shi da ilimi. Ai duniya ce take kallo na, ba iyaku nake ga nake biyawa karatu ba, duniya ce take kallo na. Me nake bayarwa a wannan makarantar ta Aminu Kano ko? Eh? Ai masu hankali nake ba karatun, ba marasa hankali nake ba karatun ba, masu neman ilimi nake ba karatun. To shi isa ɗaci da kuke ganinsa, ba abin da yake haɗuwa da ƙwayar cuta ya ƙone ta yanzu sama da ɗaci. Sannan kuma babu mummunan abin da yake tara illa a jikin ɗan adam mafi ƙarfi sama da maiƙo. Ɗaci anti-cholesterol ne, narka maiƙo yake yi. Shi sa Allah ya ajiye shi ma a cikin hanta. Da aka ce ina lalata hanta, an kiyaye? Ba na lacca irin wannan ban fito da ita ba. Ɗaci in ka sha shi yana lalata. To wanda ya halicci hantar, wanda ya halicci hantar da ya tashi haɗa ƙawance da hanta, da me ya haɗa ta? Gallbladder, maɗaciya. A cikin kanka take ko a cinyarka take ko a tafin ƙafarka take ko a hannu? In an zo soya nama, an ɓare, an ɗebo kayan ciki, me ake jin tsoro kada ya fashe? Dan Allah, a jikin ina ake fitar da ita? Ki ɗan yanka, ki dangwala, ki ji wannan ɗacin wani iri ne a cikin ɗaci. Eh, to ya aka wanda ya halicci hantar ya ajiye maɗaciya a jikin hantar? Kai kuma kawai ka zo ka ce ɗaci yana lalata hanta. Aha. Idan baka sha maganin ba, a ce kawai ka zo kai tabin ka ɗaci, ka ce to mun gano yanzu za mu zo mu sha magani mai ɗaci. A'a, ni ban ce, Salihanur bai faɗa ba. Fasalu ahla zikiri in kuntum la ta'lamun. Ya za mu sha ɗacin? Yanzu misali, in ka nika citta, in ka ɗan ɗebe ta ka sa a bakinka, tana ɗaci ko ba ta ɗaci? Eh? To wani gida ne ba citta? An taɓa cewa tana lalata hanta? A ko ba taɓa cewa tana lalata hanta ba? Shi mai cewa tana lalata hanta baya cin citta a gidansa? Da Allah kun gane? Kun gano karatun? To irin waɗannan inda Allah ya ajiye su, ga sunan a kayayyaki da za a yi miya da su, a yi amfani da su. Yanzu akwai gauta ko yalo, ai akwai mai ɗaci, ya ake kiransa, ɗata ko? Koren nan ma bai da ɗaci. Me yasa ake cinsa? Ina lalata hanta? An ce da ganyensa da icensa da ɗansa duk wanke koda da hanta iki. Maganin koda ne ko maganin hanta ne. Wannan duniya da ta fitar da result akan wannan. Darbejiya, ita darbejiya ku kiyaye, America, England, ɗauki wayannan manyan ƙasashen guda biyu, da ita da turare, ban gaya ban baku labarinsu ba. To da ita da ta haɗa su, da za ku haɗa turare eucalyptus, shine turaren zaiti, ganyensa da na darbejiya, an fahimta ko? Ku yi fodarin ɗinsu ko kuma ku niƙa su, da za ku dinga feshinsu ko ku mai da su sabulu a banɗaki, ku dinga wanke banɗakinku da su, wallahi kai duk macen ma da take jin tsoron kayanta, ta dinga zuba wannan ruwan darbejiyan da na turare tana wanke kayanta. Wacce take yin irin infection ɗin nan, ƙaiƙayi, iya kayan kaɗai, wallahi ko wani ba zai ari kayan, ke kuma ba za ki shiga wani guri cuta ta zauna a gurin ba. Ban ɗakuna na America ko asibitoci ko kwata ko feshin sauro, duk wani feshi da ake da waɗannan suke yi.
Turaren da darbejiya, wayannan guda biyun, duk wani maganin feshi na gona su ake haɗa. Yanzu da za ka je ka dafa su ko ka niƙa su, ka zuba wannan abin, ka zo ka fesa gonar ka, kayi maganin feshi. Kuma da za ka zo ka turara su, iya turaren su kawai, ka dafa su a ruwa, ka dafa su kai sirace, duk ƙwayoyin cuta ba suke yi. Ka yi sirace kawai. Ba shi muka baya a lokacin corona ba? Ko ba shi na baya ba ne? Na yi karatunsa a lokacin corona. Za a iya sha mana. Ɗan cokali ɗaya biyu kika sha shi kenan. Ki ɗebe shi ki zuba shi, in kina so ki sha, yi fodarsa, ƙaramin cokali zuba a shayi. Wannan shayin a dafa, a tafasa jan soɓo ya yi tsami, kina zuba sai ki ji ɗacin ma yana neman ɓacewa.